Allah ya umarci mala'ika Ridwan da ya je aljanna ya ɗauko kambun sarauta da kuma buraka domin a tafi neman kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za su sauko ƙasa suna neman kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba za su samu ba. Sai su tambayi ƙasa, aina kabari Muhammad, na kabarin Annabi Muhammad yake? Sai ta ce ita bata sani ba, bata san inda yake ba. Za su je bakin kabarin, suna isa bakin kabarin, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fito daga cikin kabarin shi, jikin shi duk ƙasa, ƙasa na sauka a kan shi, ƙasa na sauka a kafaɗarsa, yana miƙewa fa yanzu da an yaminihi wa an shimalihi, zai kalli damansa ya kalli hagunsa, ba zai ga kowa ba sai mala'ikun nan guda huɗu. Abu Huraira ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a busa ƙaho sau uku. Busar farko za a saukar da firgici da tsoro a zukatan bayi. A wannan busan ne mata mai ciki za ta haifi ɗan da ta haifi take ɗauke da shi bata sani ba. Mata mai shayarwa za ta yadda abin take shayarwa ta fita a guje. Sannan Allah zai umarta a yi busa ta biyu. Idan aka yi busa ta biyu, kowa da komai zai mutu. Ba abin da zai rage sai Allah Ubangiji. Za a yi tsawon shekara 40 babu kowa babu komai sai Allah. Sannan Allah ya umarta a yi ruwa na kwana 40 ba tsayawa. Sannan sai Allah ya saukar da iska mai ƙarfi. Daga nan sai Allah ya tashi mala'ikun nan guda huɗu, wato mala'ika Jibril, mala'ika Ridwan, Mika'il da kuma Israfil. Sai Allah ya umarci mala'ika Ridwan da ya je aljanna ya ɗauko kambun sarauta da kuma buraka domin a tafi neman kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za su sauko ƙasa suna neman kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba za su samu ba. Sai su tambayi ƙasa, aina kabari Muhammad, na kabarin Annabi Muhammad yake? Sai ta ce ita bata sani ba, tun bayan ruwan nan da aka yi bata san inda yake ba. Sai Allah ya sanya haske ya ringa tasowa daga cikin kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan Jibril zai gane inda kabarin yake. Za su je bakin kabarin, suna isa bakin kabarin, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fito daga cikin kabarin shi, jikin shi duk ƙasa, ƙasa na sauka a kan shi, ƙasa na sauka a kafaɗarsa, yana miƙewa fa yanzu da an yaminihi wa an shimalihi, zai kalli damansa ya kalli hagunsa, ba zai ga kowa ba sai mala'ikun nan guda huɗu. Sai ya tambayi Jibril, ayyu yawmi haza, yau wace rana ce? Nan take Jibril zai ce da shi, haza yawmul hashr, yau ce ranar asara, yau ce ranar nadama, haza yawmul qiyama. Sai tambaye shi, aina ummati, shin ina al'ummata? Kadda ya ka bar min su a bakin gabar wutar jahannama, ka zo ka sanar da ni halin da suke ciki. Sai ke cewa da shi, wallazi ba asabil haqqi nabiyya, na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, har yanzu ƙasa bata tsage ba balle wani daga cikin su ya fito. Har yanzu kai ne farkon halitta da ka fara fitowa daga cikin kabarinka. Nan hankalin Annabi zai ƙara kwantawa. Za su sanya mai kayan sarautar nan da kambun sarautar nan, ya hau kan buraka. Sai ya tambaye su, aina ashabi, ina sahabbaina? Wato Abubakar, Umar, Usman da Ali. Nan za su fito daga kabarinsu, za a kawo su wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana ganin su zai faɗi ƙasa ya yi sujjada, ya fara roƙon Allah, ya rabi ummati, ya rabi ummati, ya rabi ummati, ya Ubangiji al'ummata, al'ummata, al'ummata. Daga nan Allah zai umarci mala'ika Israfil da ya ƙara busa ƙaho a karo na uku. Yana busawa kowa da kowa zai fito daga cikin kabarinsa nan take, babu jinkiri, kowa cikin firgici. Dama malamai sun faɗa mana dare biyu yana da matuƙar rikitarwa. Daren farko shine daren da ka fara kwantawa a cikin kabari. Wannan daren baka san me zaka riska a ciki ba. Hakika wannan daren za ku kwana cikin tashin hankali da firgici da kuma tsoro. Sannan dare na biyu shine daga wannan daren za a tashi kiyama. To ana busa ƙahon nan kowa da komai zai fito daga cikin kabarinsa, zai taso tafiya filin kiyama. Revive Ramadan.